Jami'an Iran sun zargi Amurka da Isra'ila da goyon bayan abin da suka kira masu bore ɗauke da makamai, waɗanda suka kai hare-hare da dama kan cibiyoyin gwamnati a faɗin ƙasar. Adadin masu zanga-zangar da suka mutu a Iran ya ƙaru zuwa mutum 429, in ji wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke da ofis a Amurka a ranar Litinin. Jimillar mutane 26,015 aka kama ya zuwa rana ta 23 da fara zanga-zanga a faɗin ƙasar, kamar yadda alƙaliman da ƙungiyar ta tattara suka nuna. Akalla mutane 5,811 sun samu manyan raunuka a yayin zanga-zangar, inji rahoton. Tun ƙarshen watan da ya gabata aka fara zanga-zanga a Iran. An fara daga Grand Bazaar da ke Tehran saboda karyewar darajar riyal ɗin da Iran da lalacewar tattalin arziki. Daga baya zanga-zangar ta yaɗu zuwa faɗin ƙasar. Jami'ai sun zargi Amurka da Isra'ila da goyon bayan abin da suka kira masu bore ɗauke da makamai, wanda suka kai hare-hare da dama kan cibiyoyin gwamnati a faɗin ƙasar. A nan kuwa, shugaban Amurka Donald Trump ya sha alwashin aiwatar da barazanar da ya yi na lafta ƙarin haraji akan ƙasashen Turai da ke da adawa da buƙatarsa ta karɓe ikon yankin Greenland. Ana sa ran shugabannin Turai za su tafka muhawara akan makomar yankin Greenland a wajen taron tattalin arzikin duniya da ke gudana a birnin Davos na Switzerland. Duk da barazanar shugaban Amurka a kai, shugaban Faransa Emmanuel Macron da shugaban hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen za su fara gabatar da jawabai a yau Talata, kwana ɗaya kafin isowar shugaba Trump Switzerland inda taron ke gudana. Ƙasashen Turai sun bayyana aniyar su su haɗa kai domin fuskantar shugaban Amurka Donald Trump, inda suka sha alwashin mayar da martani kan duk wani yunkurinsa na lafta musu ƙarin haraji. A jiya Litinin shugaban Amurka ya ce a shirye yake sanya ƙarin haraji kan ƙasashen Turai da ke da adawa da yunkurinsa na mayar da Greenland a matsayin wani yanki na Amurka. A wani labarin kuwa, an girke dakarun soji a yankunan gabashi da arewacin Siriya da ke matsayin markar Kurɗawa. Jim kaɗan bayan sanarwar tsagaita wuta a jiya Litinin, daidai lokacin da shugaba Ahmad Al-Shara ke shirin ganawa da jagoran SDF Mazlum Abdi kowane lokaci daga yanzu. Tuni aka ga barkewar zanga-zangar Kurɗawa a ƙasashen Turkiya da Iraki, waɗanda ke ikirarin ƙalubalantar musgunawa 'yan uwansu. A Lahadin da ta gabata ne mayaƙan Kurɗawan na Siriya suka amince da shiga yarjejeniya da mahukuntan Siriya da nufin kaucewa fuskantar mummunan yaƙi, inda suka aminta da mara baya ga gwamnatin haɗin kan ƙasar. Sai dai duk da wannan yarjejeniya, mayaƙan na Kurɗawa masu samun goyon bayan Amurka sun kai hare-hare a jiya Litinin, wanda ya kai ga kisan sojojin Siriya uku, yayin da kuma zarge-zarge ya mamaye manufofinsu kan mayaƙan IS da ke tsare a gidan yarin so. Tun farko shugaba Alshara da kansa ya sanar da cimma yarjejeniya da jagoran Kurɗawan na SDF, kwanaki bayan sojin ƙasar sun fatattaki mayaƙan daga wato tsibirin taskar tsibirin Aleppo. Sojojin Jamhuriyar Congo da mayaƙan da ke taimaka musu a yaƙin da 'yan tawaye suka fara komawa sassan birnin Uvira na gabashin ƙasar, kwanaki bayan janyewar mayaƙan M23 masu samun goyon bayan Rwanda. Mayaƙan M23 sun ƙwace iko da babban sansanin sojin Congo da ke birnin Uvira mai iyaka da ƙasar Burundi a ranar 10 ga watan Disamba shekarar da ta gabata, bayan ganawar shugaba Trump da shugabannin ƙasashen na Congo Felix Tshisekedi da takwaransa na Rwanda Paul Kagame a fadar Washington da ya kai ga kulla yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin. Kama ikon da sansanin ya janyo ma 'yan ta'addan gagarumin nasara cikin watanni 10, wanda ya haddasa matsanancin firgici da tsoro a zukatan mazauna yankin, tare da sanadin barkewar rikici da mutuwar dabban mutane da raba dubbai da mahallansu. Mummunan rikici ya ci gaba da barkewa a garuruwan da ke kewayen birnin Uvira tsakanin 'yan tawayen M23 da sojin Congo, har ake zargin 'yan tawayen da wawushe kayayyakin jama'a. Sauran ma dai, shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya yaba wa rundunar sojin Siriya bisa farmakai cikin tsanaki da ta kai wa 'yan ta'addar YPG tare da Kwato yankunan arewa maso gabashin ƙasar. Shugaba Recep Tayyip Erdogan ya ce Turkiyya na kallon Siriya mai dunkulallen yanki a matsayin muhimmiyar ƙasa ga kwanciyar hankali da wadata a yankin. Ina mai jaddada jajircewar Ankara ga 'yancin kai da haɗin kan al'ummar Siriya. Erdogan ya ce Siriya ta 'yan Siriya ce a ranar Litinin a wani jawabi da aka watsa a talabijin bayan taron majalisar ministoci na mako-mako. Yana mai jaddada cewa ƙasar gida ce ga al'umma daban-daban waɗanda dole ne a kare haƙoƙi da haɗin kai. Shugaban ƙasar Turkiyya ya ce ya shaida wa takwaransa na Siriya cewa Turkiyya za ta ci gaba da goyon bayan ƙasar a yaƙi da ta'addanci. Yana mai cewa ba za mu yi watsi da al'ummar Siriya ba. Erdogan ya yi maraba da sabuwar yarjejeniyar da aka cimma tsakanin gwamnatin Siriya da ƙungiyar ta'adda ta YPG. Wa kuma kai tsaye a ɗakin namu na gabatar da shirye-shirye muna tare da Malam Shamuel Salihu, inda za mu wato zai yi mana sharhi da fashin baki dangane da wasu daga cikin labarukan da muka kawo muku a daidai wani lokaci. Malam Shamuel, barka da shigowa, a yi sallama da masu sauraro.
To Fatima, barka da yau, masu sauraro assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan teburi namu na diplomasiya.
So bari mu faro da wannan labari na farko, inda jami'an Iran suka zargi Amurka da Isra'ila da goyon bayan abin da suka kira masu bore ɗauke da makamai waɗanda suka kai hare-hare da dama kan cibiyoyin gwamnati a faɗin ƙasar. So ka ji Malam Shamilu inda waɗannan jami'ai suka zargi Amurka da wannan abu.
To kin san jifan juna da zarge-zarge ko maganganu irin waɗannan masu kaushi tsakanin Amurka da Iran.
Ba sabon abu
Tsakanin Iran da Isra'ila. Ba yau aka fara ba.
Haka.
Kuma ba na jin wannan zai zama na ƙarshe, Fatima. Saboda idan kika duba za ki ga Iran ta tsinci kanta a wani mawuyacin hali ko yanayi wanda kya iya cewa irinsa na farko ne a shekara kusan 15 ko 20 da suka gabata. Saboda sa ta gaba da Amurka ta yi da Isra'ila da sauran awayensu ko ƙawayensu na tarayyar Turai. Saboda haka wannan ya jawo aka yi mummunar zanga-zanga Iran wadda ta yi sanadin rasa rayukan akalla mutum 5,000 ko sama da haka.
Wato a wasu shekaru da suka gabata kenan.
A wannan lokacin. Wannan lokacin. So kin san zanga-zangar an yi ta ne ta tsawon mako 2. A wanda kuma kamar yadda hukumomin Iran suka tabbatar cewa wato akwai foreign intervention, wato sanya hannu ko bakin ƙasashen waje. Kuma daga yadda Amurka take bayani, daga yadda Isra'ila take bayani, to ya gaskata zargin da ita Iran ɗin take na cewa akwai sa hannun ƙasashen waje a cikin zanga-zangar da aka fara ta a matsayin ta lumana, wanda daga baya ta koma zanga-zanga ta tashin hankali da fitintunu.
Inda aka yi asarar rayuka dubbai.
rayuka Kin san da yake Iran sun shirya wa rigima.
Kwarai.
Kuma ko wani abu da masana tsaro suke cewa wai if you want peace, suka ce prepared for war. In har kana son ka zauna lafiya, to ka shirya wa yaƙi. So da ka ita Iran kullum a cikin shirin yaƙi take. Wannan yasa kika ga duk irin salo na kisisina da munafunci, wato na Iran, na Isra'ila da Amurka, zaki ga bai cika yin tasiri akan Iran ba. Saboda suna kallon abubuwa ne da idan basira, kuma suna kallon abubuwan duk da suke faruwa da idanunsu guda biyu a buɗe. Wannan yasa duk irin yunkurin da Amurka za ta yi, duk irin yunkurin da Isra'ila za ta yi, duk irin yunkurin da sauran ƙasashen tarayyar Turai za su yi dan ganin sun kai guyoyin ita Iran ƙasa, za ki ga abin ya ci tura. Idan aka duba za a ga cewa akwai takunkumai na kare tattalin arziki akan Iran sama da 8,000. Kusan kya iya cewa a yanzu duk duniya babu wata ƙasa da take fuskantar takunkumai na kare tattalin arziki irin Iran. Ko Rasha ba ta kai ta ba. Saboda su ake dole sai an yi crippling economy ɗinta. An kai ta wani matsayi, an kai ta bango da za ta koka da kanta ta nemi ɗauki, ta nemi tallafin Amurka ko Isra'ila. A daidai lokacin da su kuma suke da bukatu manya-manya a gurin Iran ɗin, musamman dakatar da shirinta na mallakar makamin nukiliya, wanda kuma wannan abu ne wanda yake yana da wahalar gaske a ce ya zo ya yiwu. To saboda haka wannan shine dalilin da yasa kika ga an gwada Iran militarily, an gwada Iran ta dukkan abin da ake ganin za a iya gwadawa don a karya ta, a karya gwamnatin Iran nan, amma kin ga ba a yi nasara ba. Saboda haka aka yi amfani da wani salo a daidai lokacin da 'yan kasuwa suke zanga-zangar matsin tattalin arziki.
Karyewar darajar kuɗin ƙasar da sauran abubuwan da suke da alaƙa da wato ɗimi na tattalin arziki. To dai lokacin aka ɗauki nauyin wasu 'yan ta'adda ko waɗanda ba sa ga maciji da gwamnati, ya iya 'yan adawa.
Mm.
So da aka ɗauki nauyinsu a ƙarƙashin ƙasa suka shiga cikin zanga-zangar ta koma wani abu daban. So wannan shine dalilin da yasa kika ga an kai ga matsayin da an samu asarar rayuka da dukiyoyi marasa adadi. So da haka idan kika duba za ki ga cewa duk inda aka ce wannan zanga-zanga ce peaceful, to ai a bayyane take cewa is peaceful.
Mm. Haka.
Za ki ga cewa ba a wato kashe mutane, ba a farmaka kadarorin gwamnati, ba a yin duk wani abu da yake da alaƙa da tashin hankali. Amma kin ga bayan kwana 4 ana yin zanga-zangar sai ta juye ta koma wani abu daban wanda ba shine ainihin abin da aka gani da farko ba.
Mm. So Malam Shamilu, baka ganin cewa akwai waɗannan buƙatu na Isra'ila za su iya samuwa ko cikin sauƙi?
Yana da wahalar gaske, saboda idan kika duba za ki ga Iran ƙasa ce mai cikakkiyar 'yancin gashin kanta.
Mm. Mm.
Kuma tana da 'yanci ita ma ta mallaki kowane irin makami da suke ganin cewa zai iya taimaka mata don tabbatar da tsaronta. Tana da 'yanci ta tafiyar da tsari na shugabanci na mulki kamar yadda kowace ƙasa take tafiyarwa. Saboda haka idan aka zo aka ce a yau ana son dole sai Iran ta ba da kai bori ya hau, dole sai Iran ta bi tsari, ta bi ra'ayi da dukkan ka'idojin da Isra'ila da Amurka suke so ko suka gindaya mata, to za ki ga wannan wani abu ne wanda yake yana da wahalar gaskiya, ba abu ne mai yiwuwa.
Mm. Mm.
So da haka duk irin bukatun Amurka, duk irin bukatun Isra'ila a wannan yankin na gabas ta tsakiya shine Iran ta zama wata ƙasa kawai, ta zama kyan wallami.
Mm. Wato ita ce a ƙasa kenan.
Eh, ba cas ba, saboda Iran ita kaɗai ce ƙasa a yankin gabas ta tsakiya da a yau ta gagar Amurka da Isra'ila.
Eh. Mm.
Ita kaɗai ce ƙasa ƙwarai da gaske.
Sun buga sun bar ta kenan.
Idan kika duba za ki ga kalli irin ƙarfi da Saddam Hussein ne daga shekara ta 1974 ko da biyar.
Mm.
A duba irin ƙarfin da Bashar al-Assad, a kalli irin ƙarfi na soja da ita wato da aka irin su Libya da sauransu suke da shi. Amma kin ga duk da haka sai da aka samu aka yi amfani da kisisina da munafunci aka kai su ƙasa aka yi su.
Haka.
So da haka Iran ita kaɗai ce ƙasar da a yau musamman a yankin gabas ta tsakiya ta zame musu kadangaren bakin tulu.
Mm.
Idan kika duba za ki ga da idan kika ce Saudiya, aka ce Jordan, aka ce Bahrain, aka ce Kuwait, aka ce Qatar, aka ce haɗaɗɗen Daular Larabawa, ai da ba sa ɗanyen ganye da ita Iran ɗin.
Mm. Mm.
Kusan su ma suna kallon Iran ɗin a matsayin wata abokiyar gaba wadda dole sai sun nemi ɗaukin ƙasashen waje sun murƙushe ta.
Mm.
Amma da tafiya ta tafiya yau sun gane cewa Iran ɗin katanga ce a gare su, shinge ne a gare su, wanda duk lokacin da Amurka da Isra'ila suka yi nasarar kau da Iran, to babu ko shakka za su farmake su. Kuma abin da ya faru a yaƙin da aka yi da tsakanin Hamas da kungi da Isra'ila shi nuna haka cewa aim din shine manufofin Isra'ila shine ba za su tsaya a iya nan ba, za su ci gaba ne. A yau da Isra'ila ta samu abin da take so 100% a Palestine, to babu ko shakka za ta samu nasarar da take so a Lebanon, za ta samu irin nasarar da take so a Syria.
Mm. Mm.
Babu ko shakka kuma in ta samu nasarorin in ta tafi haka da dankari Iran din kuma zai wahala ba a nasara ba.
Mm.
Saboda haka wannan shine abin da zake ga sun yi mi'ara kuma bayan.
Mm.
Sun yi wani abu wanda kusan ba a taba gani sun irinsa ba. Sun haɗa kai, sun yi magana da yawu ɗaya, sun yi magana da baki ɗaya akan yanzu ba sa buƙatar yaƙi a rijin ɗinsu, ba sa buƙatar rigima a yankinsu, suna neman peace and stability.
Haka. Mm.
Wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, wannan abu ne mai kyau.
Sasanci suke nema yanzu kenan.
Ko babu ko shakka yana da wahalar gaske a wannan salon da suke tafiya su Amurkan su yi nasara akan su, ba abu ne mai sauƙi.
Mm. Muna kai to Malam Shamilu, mu shiga wannan labari duka dai batun da ya shafi shi shugaba Donald Trump, inda shugaban ya sha alwashin aiwatar da barazanar da ya yi na lafta ƙarin haraji kan ƙasashen Turai da ke adawa da buƙatar sa ta karɓe ikon yankin Greenland.
Mm. Mm. Mm.
A baya Donald Trump ya yi irin wannan barazanar, wanda ba wannan ne karan farko ba da yake irin waɗannan barazanai a kan ƙasashe daban-daban.
Mm.
Inda a baya ya yi ƙoƙari ya ƙwace wannan iko na yankin Greenland.
Mm.
Wanda yanzu kuma ya fito ya bayyana cewa inda ya sha alwashin aiwatar da dukkan ƙasar da ta kawo masa cikas akan wannan yunkuri nasa.
Cikas akan wannan muradin nasa. Mm.
So wani duba za a yi wa wannan batu na shugaba Donald Trump?
To ai Fatima, ga duk wanda yake bibiyar mu a nan tebur na diplomasiya, ai ya san irin lakabi da sunan da muke kiran shugaba Trump da shi.
Mm. Mm.
Mukan kiransa da kuli-kuli ne shi wanda ba a gane gabansa.
Ba a gane gabansa.
Ko mutum ne wanda yake very controversial. Yana iya zuwa yau ya ce miki abu fari ne, Gobe kuma zo ce baki ne.
Mm.
To amma rikicin Greenland nan, Fatima, ba ƙaramin batu bane ba tsakanin Amurka da ƙasashen tarayyar Turai. Saboda akwai dangantaka ta zumunci da yarda da juna da aminci da juna tsakanin Amurka da ƙasashen tarayyar Turai. Akwai abubuwa na tsaro da tattalin arziki a tsakanin Amurka da sauran ƙasashen tarayyar Turai. Saboda haka kowane irin yunkuri shugaba Trump zai yi a nan a yanzu akan yankin Greenland na ƙoƙarin ganin sai amfani da ƙarfi wajen mallakawa Amurka yankin Greenland, to wannan wani abu ne wanda zai iya dagula alaƙar Amurka da sauran ƙasashen tarayyar Turai.
Wato su ma sauran ƙasashen ba za su goya masa baya kenan ba.
Idan kika duba za ki ga shine duk irin inda wato ake da ɗan wani romo da ake lasa, Amurka ta mamaye gurin, ta kori kowa sai ita kaɗai. Sai wanda ta ga dama ta so sai ta kirawo shi, sai ta ɗan san masa wani abu. So da ka yankin Greenland ɗin nan kusan shi kaɗai ne yankin da ya rage wa ƙasashen tarayyar Turai wanda kya iya cewa kai tsaye babu hannun manya-manyan world powers a gurin, Amurka ko China ko Rasha kai tsaye, duk da akwai su a gurin, amma kai tsaye ƙasashen tarayyar Turai, musamman Denmark, ita take da cikakken iko da 'yancin tafiyar da yankin Greenland. To saboda haka duba ga irin arziki da yake gurin, duba ga irin tasirin gurin ga tsaro, ga tattalin arzikin ita Amurka da sauran ƙasashen manya-manyan ƙasashen duniya. Wannan ya ja Amurka take ganin cewa yankin ci gaba da zamansa haka kawai a hannun Denmark ko a hannun ƙasashen tarayyar Turai, to ita kuma wata barazana ce ta tsaro da tattalin arziki a gare ta. Wanda kuma su ma yadda Amurka take kallon gurin a matsayin barazana a gurinsu, su ma kuma suna kallon kubucewa gurin yanzu a hannunsu, su ma babbar barazana ce ga tattalin arziki da tsaronsu da kuma walwalarsu ta al'umma. Saboda haka wannan batu ne wanda yake da haɗarin gaske, ko batu ne wanda yake da girman gaske. Dole ne shugaba Trump, na tabbatar, zai yi taka tsantsan.
To wani irin girma wannan batu yake da shi, Malam Shehu?
Dalili shine akwai alaka, kamar da na gaya miki, ta zumunci, ta diplomasiya, ta tsaro, ta tattalin arziki tsakanin Amurka da sauran ƙasashen tarayyar Turai. Musamman kin ga akwai tsarin ƙungiyar tsaro ta NATO, wanda kusan Amurka ce take ba da kashi 75% na yadda ake gudanar da harkar wato NATO. Sannan ƙwarai da gaske, sannan kya iya cewa kusan tsaron ƙasashen tarayyar Turai gabaki ɗaya kusan yana hannun Amurka. Amurka tana da tasiri ƙwarai da gaske a gurin su, kamar yadda su ma suke da tasiri a gurin Amurka, domin akwai abubuwan da Amurkan ba za ta iya cin musu ba ta same su kai tsaye sai ta nemi haɗin kan ƙasashen tarayyar Turai. Haka su ma kuma suna buƙatar ta. Saboda haka idan shugaba Trump a wannan gabar ya dage ya nanata cewa dole ne sai Amurka ta mallaki yankin Greenland, ko ana ha maza ha mata, to babu ko shakka za a samu kuma baya ta fuskar alaƙoƙi na diplomasiya da ke tsakanin Amurka.
Sauran ƙasashe da suke goyon bayan kar a karɓi ikon Greenland ɗin za su nuna rashin goyon bayan su.
Ai sun ma nuna ai.
Tun farkon da ya yi barazanar.
Saboda kika duba za ki ga ai manya-manyan ƙasashen Turai. In kika ce Germany, Germany ta fi kowace ƙasa ƙarfin tattalin arziki a tarayyar Turai. Idan kika ce Faransa, idan kika ce Burtaniya, wannan su ne manya-manyan giwaye a tarayyar Turai. Saboda haka kuma su ne manya-manyan ƙawayen Amurka. Ta yadda duk wani cin mushe da Amurka za ta yi, to za ki ga sai ta samu goyon bayan waɗannan ƙasashen. Saboda haka idan yau an zo an samu koma baya, an samu rashin fahimtar juna akan yankin Greenland, shi shugaba Trump ya lashe takobi, ya tsaya tsayin daka akan dole sai ya ƙarfe ikon mallaka na Greenland, su kuma suna ganin cewa bai, to za a samu rarrabuwar kawuna. Yau ɗin nan na ga an samu shugaba Trump ya yi maganganu masu kaushi ga Emmanuel Macron na Faransa, wanda ƙwarai da gaske suna nuna cewa an samu gibi na tsarin fahimta ko abin da yake da alaƙa na diplomasiya tsakanin su. To amma kuma yadda Trump yake kallon yankin Greenland da muhimmanci da tasiri a gurin Amurka, haka ƙasashen tarayyar Turai suke kallon yankin Greenland da tasiri da muhimmanci a gurin su. Saboda haka dole ne shugaba Trump a wannan karan dole ne zai mi ara koma baya. Amma idan kika tambayi shugaba Trump.